To fa, asiri ya tonu. Yanzu yanzu 'yan sanda sun samu wata gagarumar nasara, inda suka kama wani ɗan bindiga wanda ke kai ma Bello Turji bindigogi da harsasai, sannan kuma da kayan sojoji. Shi dai wannan ɗan bindiga an kama shi ne akan hanyar Abuja zuwa Zaria, inda yake yunkurin shiga da wannan kayan jihar Zamfara. A nan ne aka samu nasarar kama shi. Ko da wani lokaci irin waɗannan mutanen su ne suke ƙara lalata mana ƙasarmu Najeriya, ta inda suke taimakawa 'yan bindigan daji. Duk da dai da dama shugabannin ƙasa sukan yi kira, 'yan sanda sukan yi kira, sojoji sukan yi kira cewar fa kar mutum ya kuskura ya shiga irin wannan harka da garkuwa da mutane, kar kuma ya kuskura a same shi yana taimaka ma 'yan bindigan daji, domin duk wanda aka kama da irin wannan laifi yana taimaka ma 'yan garkuwa, to lallai shi ma fa ɗan garkuwa ne. Idan an je kuma kotu, hukunci ɗaya za a yanke musu. Idan hukuncin kisa ake yanke ma ɗan garkuwa, to shi ma fa abin da za a yanke mishi kenan. To amma duk da irin wannan maganar da ake faɗa, mutane ba sa jin wannan magana, sai ka ga mutum ya sa kanshi cikin irin wannan mummunan harka. A ƙarshe sai an kama shi, sai ka ji ya ce sharrin shaiɗan ne ko kuma talauci. To gaskiya babu maganar talauci a harkar ta'addanci. Kawai tun wuri duk wanda yake wannan abun, tun kafin asirin shi tonu, to gaskiya ya tuba ya daina. To amma mutanen suna taurin kai. Kullum idan kana bin kafafen sada zumunta, sai kaga wanda asirin shi tonu an kama shi. Kuma sannan kullum in kana ƙofar gidan yari, sai kaga an shiga da irin wa'annan manyan manyan masu laifi, amma kuma laifin kullum sai kaga yana karuwa ne, ba fa yana raguwa ba ne ba. Kuma duk irin wannan abubuwan da ake ana yi ne kawai don a samu kuɗi. Yanzu neman kuɗi ko ta hanya mutane kawai bi suke, ta haram ne ta halal ne, su dai babu ruwansu. Su dai kawai in dai za su samu kuɗi, to kawai za su samu, ko ya aka samu, to su dai kawai kuɗi. To shi yasa mutane suke ta halaka akan kuɗi da dama. Yanzu duk wanda aka kama da irin wannan aikin, sai ya ga shi bai samu kuɗin makarke, kuma an kama shi an kashe gidan yari an ɗare shi. Wani ma sanadiyan haka da jami'an tsaro za su iya kama shi wajen bincike ma iya kashe shi a nan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan
Ba ka bar shi ya riƙa tattauna mana magani da kanka. A hankali za ka yi, a hankali ka dinga irga magani.
Wannan
Hankali.
Kuna irga.
Ba na ji abin da kake faɗi na yi.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Eh, goma sanya. Wannan singlet ɗin kenan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ka ce wanda ya baka, wanda ya ce ka samu shi, baka san shi ba?
Ban san shi ba, waya kawai muke yi da shi.
Amma ka tsinani ne. Wucin daga yi.
22, 22.
Amma kai shege ne.
To kuma ka tambaye shi wanda zai ba.
Wa za ka ba muwa?
Wani ne wanda muka yi waya ya tura min shi number shi, ya ce ga wanda zan ba in ya wani shi.
Shi ma bai san shi. A'a, da ma birnin gwari za ka kai kayan ba.
Ai shi
Ni ba na riga na yi na birnin gwari ne.
Eh, a wannan ne.
Kana tare da siyon wannan kenan.
11 fa.
11 ba ku kenan?
Eh, a 11 fa aka yi a tashin ɗin daga kodin.
Eh, amma siyon ka wannan lieutenant colonel.
Alƙali ɗan
A ƙarya kake yi. Ba lieutenant colonel ƙari ba ne, ma yanka.